Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Auwal ya bawa Mashkura umarni akan ta je ta karɓo mukullin motarta da wasu kayanta a hannun Mashkura. Yayin da ita ta tafi karɓowa, shi kuma ya tsaya yana jiranta. To anan ne muka tsaya, yanzu kuma zan ci gaba. Ina ta jiranta shiru-shiru bata dawo ba, har dai ƙarshe na yanke shawarar sauka kawai. Don haka sai na ajiye mata rubutaccen saƙo kamar haka: Mashkura, na je ki shiru da yawa, don haka zan sauka na yi wanka, amma ki tabbata kin karɓa komai nakin fa in har kina sona da gaske. Bayan na fito daga wanka na shirya ne, sai na lalubi wayata don ganin ko ta dawo. Ilai kuwa sai ga saƙonninta har biyu. Hello, Awwal, na dawo. Da saurina na tambaye ta, ya kuka yi da ita? Kin karɓa komai naki kuwa daga wajen nata? Ina rubuta mata, ita ma tana ƙoƙarin rubuto min, domin kuwa na gani WhatsApp sun rubuta min cewa tana rubutu. Don haka sai na dakata domin kammalawarta. Wallahi Awwal, na je na ce ta bani kiɗi na, Hajiya ta aike ni. Shine ta dube ni ta ce iye. Daga nan sai ta kamo ƙuguna ta manna ni da jikinta, ta fara kisan ɗina ta ko'ina. Ni kuma ganin kada na shiga wani hali mu je mu kuma yi, sai na tunkuɗe ta kawai na fice daga ɗakin nawa. Ban san yadda zan kwatanta yadda na ji ba bayan na gama karanta duk abin da ta faɗa a matsayin uzurin da ya hana ta karɓar komai nata da ke wajenta. Abin ya bani haushi da takaici matuƙa gaya, jin wai mace 'yar uwarta ta rungumo ta har ma tana mata wasu abubuwa. Ita kuma da yake ta fi kowa jaraba, shine take tunanin za ta rikice har ma ta biye mata. Awwal, ya kai shiru ne? Ya kai shiru ne? Ta turo da hakan bayan da ta ga na jima ban tanka mata ba. Ka yi haƙuri, wallahi wallahi yau ba za mu kwana tare ba, kaji? Ta kuma turowa saboda ta fahimci bayan da niyya kuma yi mata magana. Kin min alƙawarin hakan? Yau ba za ku kwana tare ba? Wallahi na maka Awwal, kuma yau ina tare da kai har dare, har sai ta yi bacci ta bar ni. Haka na ringa janta da hira masu daɗi don dai kada ta sauka ta je su ci gaba da aikin banzansu. Har wajen ɗaya saura muna tare, duk tana ta ƙorafin bacci take ji. Ƙarshe dai ta ce min za ta je ɗakin su Salma ta kwana a can. Ba mu rabu ba sai da na sa ta yi 'yan addu'o'i na neman tsari, kafin daga bisani muka rabu da musayar daɗaɗɗen kalamai na nuna so da kuma ƙaunar juna. Na daɗe ina ta juye-juye, na kasa barci bayan rabuwa ta da ita. Ban jin ina son ta har cikin raina, amma yadda na ga ita tana so na har ma tana jin magana ta, sai nake kwaɗaituwa da hakan ko Allah zai sa ta shirya ta daina abin da take. A haka ɓarawo bacci ya yi awon gaba da ni. Da safar ina kunna wayata sai ga text ɗinta ya shigo. Mai, wallahi kaina mugun ciwo yake. Da sauri na hau online, tana online kuma abin da ta turo min ta text shine ita ce ɗin. Inna lillahi, ina fata kin sha magani dai. Ta amsa da ina sha. Ya kika yi da wannan tsinaniyar kuma? Me ta ce miki da ta gaba ku kwana tare ba? Na tambaye ta domin na damu na ji yadda suka yi da safe. Wallahi ɗazun na shiga ɗaki na ɗauko magani na ganta a zaune, idanunta jawur da alamu ta ci kuka ne saboda guje mata da na yi. Ko kallonta ban yi ba, na fice daga ɗakin. Wani daɗi na ji ya mamaye ni, domin ko ni haka kawai nake so na ga yarinyar ta ba harkar banza ta zama mace ta gari kamar sauran matan gari.
Tun daga sannan ne nake tare da ita a koda yaushe don daina samu na raba ta da muguwar ƙawa. Gaba ɗaya ya zamana ita ce take da time ɗina, ko aiki nake to ina tare da ita. Hakan har muka yi kwana 2. A kwana na uku ne al'amarin ya canza salo, domin ko ciwon kanta da kuma ciwon ƙirjinta ya tsananta. A nan take labarta min dalilin samuwar ciwon ƙirjin nata. Wallahi Awwal, Basma ce sanadin ciwon ƙirjina, saboda idan mun gama lesbian ɗin cikin dare, to akan ƙirjina take kwana. Wallahi ni idan ta min wata magana ma kunyar abin nake ji wallahi. Wai mace da mace, o wannan ƙazanta har ina haka. A rana ta uku da wuri muka rabu saboda na barta ta huta saboda lalurar da ke damunta. Washe gari da safe sai ga kiranta. Ni mamaki da na ji ta garau saɓanin yadda muka rabu jiya, muryarta cike da alamun ba ta da lafiya. Mai, da fatan ka tashi lafiya, ka hau online yanzu don Allah. Kiran ya katse, na hawa na fara tambayar ta, Mashkura, a ina kika kwana jiya? Ta amsa da faɗin, a ɗakina na kwana wallahi. Gabana ya ba da ras, ita kuma shaiɗaniyar fa ina ta kwana? Kuma jefa mata wata tambayar. Ita ma a ɗakin na wata kwana. Tuni idanuna sun ƙanƙance, numfashina yana fita da zafi gami da sauri. Da kyau, kin kyauta Mashkura. Duk ƙoƙarin da nake miki na ganin na raba ki da ita shine dan jiya mun rabu da wuri kika kai mata kanki ko? Huci kawai nake yi, tuni ƙirjina ya fara mun wata irin suka ta dole na kwanta domin dai samun sauƙin sukar ƙirjin. Wallahi tallahi da ban kai mata kaina ba a daren jiya, to wallahi da mutuwa zan yi Awwal. Dole ce ta sa na kai mata kaina, kuma ba gashi ba da ta yi min har na warke. Kuma abin da ta min na ji daɗi wallahi, ko kai baka isa kaman ba. Kai in banda wannan abin da maza suke damun mata da shi, ba abin da za ka iya mun. Ba zan iya kwatanta halin da na tsinci kaina ba bayan da ta gama labarta min abin da suka aikata a daren jiya. Huci kawai nake, na tashi daga kwanciyar da nake, duk da ƙirjina yana harba amma hakan bai sa na kula ba. Na leƙo waje daga ɗakina, hadari ne iyaka hadari, wato ana gab da kwarara ruwan sama. Na duba agogon da ke manna a ɗakina, 10:30. Cikin gaggawa na canza kayan da ke jikina daga ƙananu zuwa manyan kaya. A daidai lokacin ne wayata ta ɗauki ruri, alamun kira ya shigo. Ita ce take kira na, kuma na san za a rina sakamakon ta ji ni shiru a online. Ƙarshe ma na sauka saboda ban san abin da zan ce mata ba. Ina ɗaga kiran ta fara da, haba maye, ya ka share ni, ka yi haƙuri ka ji? Daga jin muryarta za ka san cewa ba wata alamar nadama a tare da ita, kuma ta sa a ranta ba za ta daina ba. Bari ki ji na faɗa miki, daga yau ba ni ba ke, ke shaiɗaniya ce kuma mahaukaciya, kana maƙaryaciya, kuma wallahi ba ni ba ke daga yau. Na faɗa miki, je can ku ci gaba da masha'arku har a ƙarshe ta miki cikin shege ki haifi dujal. Na yanke kiran na ci gaba da ƙoƙarin kikkintsawa saboda ba na so ruwan saman ya sauko ba tare da na bar gida ba. Ni kaɗai na san inda nake tunanin zuwa. A karo na biyu kiranta ya kuma shigowa. Ba ki yarda ba ko? Na faɗa a fusace. Awwal ni ko? Ne kake cewa mahaukaciya ko? Ni ko? Cikin zafin rai na amsa da an faɗa ɗin an ce mahaukaciya, maƙaryaciya kuma ƙazama wadda take ba wata mace kanta. Kuma bari ki ji wallahi yanzu haka na gama shiryawa, wallahi gidan ku zan je, sai an min iso wajen wanda zan faɗa komai a kanki. Ba ke shaidaniya ba, har ma dariya kike wai ke jiya ta gamsar da ke ko? To wallahi za ki raina kanki, kuma kada ki kuma kira na in ba so kike na cuccusa miki zagi ba. Na kuma katsa kiran waya a karo na biyu. Garin sai ƙara haɗewa yake ko a jikina, domin ko kaɗan ban yi tunanin ruwan saman zai iya hana ni fitar ba.
Tafa nake ina ta ƙunar rai, abun har mamaki yake bani ganin yadda na damu da lamarin yarinyar nan, amma ita ko a jikinta. Idan ta nuna min ta gyaru, sai kuma ta kuma kaucewa. A hakan na samu abun hawan da zai sada ni da inda na nufa ɗin. Ina zama kiranta ya kuma shigowa. Baki ji jan kunnen da na miki ba ko? So kike na cire kunyata na fara zagin ki ko? Ta amsa da, dan girman Allah Awwal ka yi haƙuri, wallahi yanzu zan bar gidan ma, zan tafi inda ma bata sani ba balle mu sake haɗuwa har ma mu yi lesbian ɗin. Dan Allah ka yi haƙuri Awwal. Ganin za ta yaudare ni da maganganunta, sai na kuma katsa kiranta. Sau da yawa ta sha min ƙarya kala-kala. Nakan ɗago ta amma nakan ƙyale ta na bar ta a matsayin ita mai wayo ce. Muna tafa tana kira na, ni kuma ina faɗa mata baƙaƙen maganganu, duk da dai ban kai ga fara cusa mata zagin ba. A ƙarshe sai ta koma text. Text ɗinta na farko da ya shigo yana ɗauke da, na ce ka yi min uzuri da afuwa, ka bani nan da minti 30, wallahi zan bar garin nan ma gaba ɗaya, amma ka ƙi ko? Kai kenan ba ka yi wa mutum uzuri Awwal, haba mana. Ban yi ƙoƙarin yi mata reply ba domin kuwa ba na buƙatar jin komai daga wajenta. Da zarar na tuno da kalamanta na ƙarshe inda take cewa ko kai ba za ka iya min abin da ta min ba wallahi, sai dai ka min wannan abin da maza suke damun mata da shi. Tabbas waɗannan kalamai nata ya nuna ƙarara a fili cewa ita ma tana son dawwama a harkar, kuma gashi ta ƙi yarda wani babba nata ya sani saboda gudun jin kunya. Ni kuma na san duk inda ta je to za su ƙara haɗuwa saboda sun saba da ƙazantar tasu. Na ce ka yi haƙuri ka ƙi ko Awwal, to ka je ka faɗa ɗin, kuma bari ka ji. Wanda za ka je wajensu wallahi ba komai ake faɗa masa ba, kuma ba za ma ka samu damar ganin sa ba balle ka ce za ka tona min asiri. Allah ya baka sa'a kuma, Allah ya baka sa'a kuma. Ina gama karanta saƙon na fito. Na san ta fito da salon tsoratarwa ne wai dan na haƙura. Ban yi mata reply ba, amma dan ta san cewa ina kan bakana sai na tanka mata da zaki mamaki wallahi yanzu haka muna gab da shigowa cikin gidan. Na ɗauko wanda yake da iso a wajen wanda zan faɗa wa ɗin, kuma kina ɗauka dan ni talaka ne ba na hulɗa da manyan mutane ko? To kin yaudari kanki kuma za ki sha mamaki. Ba ke shaiɗaniya ba? Har muka iso farfajiyar gidan nasu, ruwan saman bai sauko ba. Sai dai garin gaba ɗaya ya rikice, wanda alamu ke nuna cewa za a iya fara tafka ruwan saman a kowane lokaci daga yanzu. Wanda na ɗauko domin ya mun iso a wajen wanda zan faɗa wan bai damu da sai ya ji meye takamaiman abin da ke faruwa ba, don haka ni ɗin ma ban faɗa masa ba. Muna shiga bayan ya ajiye motarsa sai ya ce na jira shi yana zuwa. Bayan ya ratsa dandazon mutanen da ke warwatsa a harabar wajen, ni kuma sai na koma gindin wata bishiya na zauna domin na jira shi. Ina nan tsaye sai ga text ɗinta ya kuma shigowa. Awwal, ni da kai ba batun afuwa ko? Ka tuna fa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala wajen yin kira abu Allah, amma duk da haka bai haƙura ba Awwal. Kuma mutumin da ya saba wani abu baya iya daina lokaci ɗaya. Awwal, ka yi min afuwa, wallahi yanzu nan zan bar garin gaba ɗaya ma. Ina gama karantawa na yi yunƙurin yi mata reply, amma na mata ƙoƙarin yi mata reply kenan sai kawai jin sallama na yi a kaina. Malam ya dai, me kake yi a nan wajen please? Ɗaya daga cikin biyun 'yan sandan da ke tsaye a kaina kenan ya mun wannan tambayar. Ɗayan kuma ya bi wayata da kallo don hango me nake ƙoƙarin yi. Masu sauraro, bari in ɗan dakata a nan, zan ɗora insha Allah. Sai an jima.